Babu shakka wannan rana ta kasance ranar farin cikinmu, wacce kuma ba za mu manta da ita ba har tsawon rayuwarmu. A wannan rana, 5 ga watan 6 na 2023 miladiya, wanda ya yi daidai da ranar 16 ga watan Zulƙida na 1444 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam. A yau cikin ikon Allah ga ma filin jirgin sama na Malam Aminu Kano domin mu ga alhazanmu da za su tafi ƙasa mai albarka a wannan shekara ta 2023. A yau cikin ikon Allah mun cika kwana 7 cif-cif da karɓar ragaman mulkin jihar Kano. Saboda haka shi yasa nake cewa mun shiga tarihi da mu da ku baki ɗaya. Na yi matuƙar farin ciki, na kuma gode wa Allah, mun ƙara gode wa Allah da Allah ya tabbatar mana da ganin wannan rana, kuma cikin ikonsa ya ba mu dama mu zo mu ganku, mu yi muku addu'o'i na musamman da fatan Allah ya kai ku lafiya, Allah ya sa ku yi aikin hajji lafiya, Allah ya dawo mana da ku lafiya. A yau alhazanmu na jihar Kano wanda suke 6,129 za su fara tashi. Amma na farko wanda za su fara tashi a wannan lokaci su ne mutum 555 wanda aka zaƙulo daga ƙananan hukumomin Doguwa, Tudun Wada, Garin Malam da Bebeji. Muna yi muku murna so da kasancewa ku na alhazai na farko da za su tashi. Tun da muka karɓi ragaman mulki, babban abin da muka sa a gaba harkokin inganta addinin musulunci a jihar Kano. Ɗaya daga ciki shine mu ƙarfafa muku gwiwa, mu tabbatar da abin da ya kamata a yi muku an yi muku shi. Shi yasa kwana 3 da suka wuce muka tashi da shugabannin hukumar alhazai muka tafi kan wanda a nan ne yake matattara taku kafin ɗaukan ku zuwa ƙasa mai tsarki. Haka kuma in kun dawo wannan wuri za ku zo ku jira hukumar alhazai ta kawo muku kayayyakinku, kowa ya ɗauki kayansa ya tafi gida. Wannan ziyara da muka yi mun ga abubuwa na takaici, abubuwa na baƙin ciki, abubuwa na zalunci. Wannan kyam da muka sani, mun san kyam wanda yake da masaukin alhazai, gidaje ƙanana-ƙanana wanda alhazai ake saukarsu guda 130 a wannan guri. A wannan guri a da mun san akwai masallaci na juma'a, akwai makarantar islamiyya, akwai kotu, akwai abubuwa da ya kamata wannan guri, akwai ruwan sha isasshe, akwai fitilu.
A ranar da aka kai ni wannan guri, sai muka tarar duk waɗannan abubuwan an tashi al'umma, an rushe wajen, an raba shi ga mutane waɗanda suke 'yan tandun mai. Kuma muka tarar tuni sun fara gine-gine, sai manya-manyan rumfuna waɗanda aka bari su ma rufin su tuni ya ɗauke. Yau da a ce an yi ruwa a lokacin da aka tara ku a wannan guri, to da abin da za mu ce sai dai mu ce la hawla wala quwwata illa billah. Da dukkaninku za ku jike, kayan ku za su jike, kuma da kwana za ku yi ko wutar lantarki babu, sai dai mai kendir ya saya, mai a ci balbal ya saya. Wannan ya damalmala mana lamari, wanda shine dalili da ya sa a take muka ba da umarni duk wanda yake an ba shi fili a wannan guri an sayar masa yana aiki, mun rushe shi a wannan rana. Kuma shine dalili da ya sa muka shiga wannan guri tun ƙarfe 12 muke rusau har sai da aka yi kiran sallar asuba muna wannan guri. Mun yi wannan ne domin kyautata muku, musamman alhazai da za su zo shekara mai zuwa, in Allah ya yarda za su samu guri mai tsafta mai kyau yadda yake za su samu annishuwa. A wannan rana muka ba da oda cewar a haƙa rijiyar burtsatse, a kuma sa tanki, a samar muku da ruwa domin walwalarku. Banda wannan muka sa muku fitilu. Duk wannan mun yi ne domin jin daɗinku. Ina so na yi amfani da wannan dama mu gaya muku cewa sanda muka shigo mun samu tuni sun je sun ɗebi ma'aikata waɗanda suke ba nagartattun ma'aikata ba. Abin da suke so a je ƙasa mai tsarki a musguna muku, mu kuma mun ce ba su isa ba. Welfare taku, lura da ku da lafiyarku da walwalarku, in Allah ya yarda za ta canja a wannan lokaci cikin ikon Allah. Wannan shine dalili da ya sa muka rushe hukumar alhazai, muka zaƙulo mutane nagartattu masu imani wanda yake ba za su cutar da ku a wannan aiki da za ku je ba. Abin da nake so in gaya muku wanda ba mu iya yi ba shine tuni watanni da suka wuce sun je sun kama gidaje kuma sun ka samu waɗanda suke so su dinga muku abinci. Ina so ku fahimci wannan. Babu yadda za mu yi domin su Laraba an riga an karɓa an biya su. Wataƙila idan kun je masaukin da za a baku ba zai muku daɗi ba. Wataƙila irin abincin da za a baku, tunda sun riga sun yi sun gama, wataƙila ba zai muku daɗi ba. Amma abin da muke gaya muku shine waɗannan mambobi na hukuma sabuwa da aka yi, mun ba da umarni duk wanda aka bawa ciyarwa a ƙasa mai tsarki kuma kuka ji abincin da yake baku ba muku ba, to ga babban darakta general na wannan hukuma, ga chairman na wannan hukuma, ku je ku sanar da su. Mu kuma muna nan za mu dinga bin diddigi, kuma duk sanda za a baku abinci za mu yi ƙoƙari mu ma daga nan mu ga wani irin abinci ake baku in Allah ya. Mun samu nagartattun likitoci Masu lura da jinyoyi da masu ba da magunguna waɗanda muna zato in Allah ya yarda za su lura da lafiyar ku da walwalarku in Allah ya yarda. Muna so mu amfani da wannan dama a maimakon gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano mu taya ku murna na wannan dama da kuka samu domin ku je ku sauke farali kamar yadda Allah ya ce. Muna yi muku addu'a, Allah ya sa ku je lafiya, Allah ya sa a yi ibada lafiya, Allah ya dawo da ku lafiya. Muna so mu gaya muku cewa su kansu masu wannan jirgi da za su ɗauke ku, sai da muka zauna da su muka roƙi alfarma na cewa don Allah don Annabi su tabbatar da cewa ba mu samu cikas ba, aƙalla dai ya zamanto dukkaninku 6,000 nan da 129 an kwashe ku a kan lokaci, an kai ku guri mai rawashi. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya sa mu dawo wannan guri domin mu tarbe ku yayin da kuka dawo. Amma a ƙarshe abin da nake so in gaya muku, in roƙe ku, ku wakilanmu ne, mawakilan al'ummar jihar Kano ne. A ji tsoron Allah, kada a shiga wasu abubuwa da za su ba ku kunya, su ba mu kunya, su ba wa iyalanku kunya. Kada ku shiga harka ko ta shan ƙwaya, ko ta sace-sace, ko ta yin wata zanga-zanga, saboda kun san Larabawa ba su yadda da zanga-zanga ba, ba su yadda da sata ba, ba su yadda da shan ƙwaya ba. Duk wanda aka kama da ƙwaya ko da sata ko da zanga-zanga, to babu shakka mafi ƙarancin shekaru da zai yi a kurkuku a wannan ƙasa shine shekara 10. Kuma su a can ba su san abin da ake cewa beli ba, ba su san abin da ake cewa godfather ba, wato ubangida wanda zai tafi can ya je ya roƙe su, ba san wannan ba. Saboda haka muna roƙon ku, ku ci gaba da nuna ɗa'a, ku ci gaba da yin abubuwa da ya kamata. Mun gode muku, Allah kai ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.